A cikin shirin namu na yau, shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya yi tattaunawa ta musamman da Taskar VOA.
Za ku je alƙiblar gwamnatinsa a kan batutuwa da dama.
Cikinsu har da batun 'yan matan Chibok da samar da ayyukan yi da Niger Delta da wutar lantarki da wasunsu.
Za kuma mu nishaɗantar da ku da wata waƙa mai daɗi bayan mun karanto muku saƙonnin da kuke turowa ta hanyar Facebook.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar VOA. Ibrahim Alfa Ahmed ne daga birnin Washington DC, kuma a yau muna marhaban da Maryam wadda ta yi wani dogon balaguro.
Babu shakka, kuma na ji daɗin hutun nan domin na je garin Dukku, na ci kilishi, na sha fura da nono.
Amma dai baki je Babal dukin ci nama ba.
Ai hutun ne yayi kaɗan.
Hausawa suka ce laifin daɗi Haka ne.
ƙarewa. Masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
To idan yanzu aka kamo mu, ana tare ne da Taskar VOA, shirin da ke zuwa muku kowane mako a wannan tasha taku ta musamman, kuma shirin namu na yau na musamman ne na hira da shugaba Buhari na Najeriya ya yi da Taskar VOA.
Wannan haka yake, a kwanan nan ne shugaban ya halarci taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, inda Ladan Ayawa ya tambaye shi ta yaya gwamnatinsa ta yi nasara wajen takalar batutuwan rashin ayyukan yi da yaƙi da zarmiya da cin hanci. Sai ya ce.
To akwai na tattalin arzikin ƙasa da rashin aikin yi ga matasa. Wannan shi ke da wuya, amma mun yi sa'a bana damana ta yi kyau, kuma da bankin tarayya da shi minista na sha'anin aikin gona Musa Audu Ogbeh sun yi iyakar ƙoƙarinsu, kuma su 'yan Najeriya da suke can sun san nasarar da aka samu akan wannan. Na ukun shine batun cin hanci da rashawa. To zamanin da muke ciki yanzu daban ne da 1984, wanda a lokacin aka tattara waɗanda aka yi zaton sun yi zalunci aka kai su kirikiri. Yanzu dole sai an yi bincike, an samu takardu na wanda za a kai gaban kuliya wajen shari'a a hukunta su. To wannan shi ke ɓata mana lokaci, amma kuma mun sami kuɗi da dama na ƙasashen waje da na Najeriya da gine-gine da aka yi da kuɗin gwamnati maimakon ayyukan da aka ce a yi da su.
Har yanzu dai muna tare da shugaba Muhammadu Buhari, inda ya yi bayani akan 'yan Boko Haram da tsageren Niger Delta.
Haka ne Maryam, mun tambaye shi wai shin ya aka dakatar da tattaunawa da 'yan Boko Haram, kuma ko yana da shirin ci gaba da tattaunawa da tsageren na Niger Delta, sai shugaban ya ce.
To na farko batun yaran Chibok. Kada ka manta aƙalla Boko Haram sun kashe 'yan Najeriya 20,000. 'Yan matan Chibok su wajen 130 ne ko 120. Akwai waɗanda suke cewa gwamnati ta yi magana da waɗanda suke riƙe da su. Na yi magana sau uku akan wannan, kuma ba ni niyyar ƙarawa sai in su sun fito sun ce su ne shugabannin Boko Haram, su suke riƙe da 'yan matan nan, 'yan matan nan suna wuri kaza, a je a ga lafiyarsu da halin da suke ciki, sannan sai a shiga yin magana. Amma ba haka nan ba, yau wannan ya fito ya ce zai iya kawo guda uku, gobe wannan ya fito ce zai kawo guda biyar, guda 120 muke so mu gani wani hali suke ciki, don za mu yadda mu yi magana da su don mu amshe su mu maida su makarantarsu wajen iyayensu.
To za a sasanta da mutanen yankin Niger Delta masu fasa bututu ko su ya za a yi?
Ya danganta a kansu, in suna so a sasanta sai a sasanta, in ba su so a sasanta kuma bismillah.
Yaƙi da 'yan Boko Haram da tsageren Niger Delta abu ne mai 'yan wahala, amma muna fata ko ba daɗe ko ba jima za a kawo ƙarshen wannan fitinar.
Kwarai da gaske kuwa, an tambayi shugaba Buhari wai shin wani irin shiri ne gwamnatinsa take da shi game da manoma na zahiri, ba wai manoma na takarda ba, sai ka da baki yana cewa.
Ni manomi manomi ne, ko Abuja yake ko a ƙasa yake, ku wannan ku ne kuka Kun kawo wani labari naku na manoman Abuja. Su waye manoman Abuja? Abin da aka yi, na gaya maku, bankin tarayya da minista na noma an tafi watakila nan da shekara 30 kana Najeriya akwai abin da ake kira cooperative, da Hausa na mance abin da ake kiran shi. Well, kamar haɗa kai, ba a ba da kuɗin. In aka ba da kuɗin mun san amare za a je a yi. Ba za a ba da kuɗi ba, abin da za a yi shine da taki da maganin ƙwari da kuma ba da shawara shine idan mutum a je a gyara mai ƙasar shi, a ce ga takin kaza shi zai ishe ka, iri kaza, ga maganin ƙwari, kuma watakila a ba shi iri ko na masara ko na dawa ko na shinkafa. Idan an gama ya girbi ya saida, ba dole bai saida ma gwamnati, ya je ya saida, amma kuɗin da aka kashe, an kashe ya sa hannu ya ansa abubuwan da yake nema da taki da sauransu ya biya. To wannan bana ma an yi, kuma ana babban shiri zuwa baɗi da nan gaba.
Idan yanzu kuka fara kallon wannan tashar, shirin Taskar VOA kuke kallo, shiri na musamman tare da shugaba Muhammadu Buhari Najeriya.
Kowane ɗan Najeriya ya san cewa batun wutar lantarki wato batu ne da matsalarta ta yi shekara da shekaru tana adabar kowa a Najeriya, wato babu ita. Shugaba Buhari ya yi magana kan irin matakan da gwamnatin suke ɗauka na samar da wuta.
Allah ma Najeriya arziki iri-iri. Akwai iskan gas wanda shi ne za a yana iya fidda shi a tara shi a tura inda ma'aikatar lantarki take, kamar ta Egbin a Lagos da sauransu. To wannan da suna yi kuma ana ƙara yin waɗansu. To amma su 'yan ta'adda da suka dawo na kudu maso kudu suna zuwa suna farfasa bututu da ke kai wannan iskan gas wurin waɗannan na'urori. Saboda haka za mu ƙara yin dam a Mambila, a gyara na Kainji, a gyara na Shiroro, a gyara na Jebba, inda hali ma a ƙara waɗansu yadda za a riƙa samun wutar lantarki.
Yau da gobe shirin matasa ɗauke da bayanan gaskiya ba son kai bare son rai don ba ku damar zama masu ra'ayinku na kanku. Yau da gobe. Daga muryar Amurka a Washington DC.
To jama'a masu kallon mu, har yanzu dai muna nan tare da shugaba Muhammadu Buhari.
Maryam, ke sa ƙarshen wannan hirar shugaban ya juya ya kalli Ladan ya ce masa akwai wani abu guda da ke ci masa tuwo a ƙwarya.
To ni zan maka tambaya ɗin, ku je ku gaya ma 'yan Najeriya daga 1999 ana sai da mai ganga miliyan 2.1 a kan dola aƙalla 100 ta Amerika.
To.
Daga 1999 zuwa 2014 ina kuɗin suke? Ba a yi tanadin wani abu ba. Abin da ka tambaya yanzu lantarki, ina lantarki yake? Ina layin dogo yake? Ina hanyoyin da suke? Ku tambayi waɗanda suka wuce baya, suna nan da ransu da lafiyarsu.
Jama'a masu kallon mun gode da ci gaba da kasancewa tare da mu da kuke yi a wannan shirin na musamman na hira da shugaba Muhammadu Buhari. Mun tambayi wasu masu kallon masu sauraron mu kuma idan sun samu zarafin ganin shugaba Muhammadu Buhari wace irin tambaya za su yi mashi, ga abin da suka ce.
Comrade Usman bin Affan daga Damaturu a jihar Yobe ya ce da shi ne zai tambaya mai shugaba Buhari ga abin da zai ce. Shin sai yaushe 'yan Najeriya za su ci gajiyar kuɗaɗen nan da ake cewa an kwato daga hannun barayin gwamnati? Me yasa kuma ake samun tafiyar hawainiya wajen hukunta waɗanda ake kamawa da laifin cin hanci da rashawa?
Shi kuma Abdulrazak Muhammad Kaka ya ce PMB ya yi alkawarin samar wa matasa aikin yi, shin zai iya cikawa kuwa, kuma yaushe zai yi hakan?
Babawo Abba ya ce har yanzu mu talakawa ba mu gani a ƙasa ba game da alƙawuran da ya mana, wahala ce kawai ta ƙaru.
Aliyu Ahalan ya ce cin hanci sai abin da ya gaba, wuta kuma bata tsaya ba har yanzu, tsaro kuma shi ma wallahi bai gama samuwa ba. Babban ci gaban da aka samu shine ta ɓangaren shiga yanayin rayuwa da matsanancin yunwa da talakawa suka samu kansu a ciki, ya salam.
To ana iya aiko mana sharhi kan duk wani labarin da muke gabatarwa cikin wannan shirin namu na Taskar VOA ta hanyar ziyartar shafinmu na Facebook. Yanzu lokaci ne na shaƙatawa.
Wannan haka yake, kuma a yau muna tare da wani mawaƙi mai suna Classics daga Najeriya.
Sunan waƙar Ba na son raini.
Boy. Ow.
But so classic. La ila. La ila. But so Check it. Let's go. So, ban son rainy, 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 rainy. Ban son rainy, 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 rainy. Ban son rainy, yes. Ban son rainy. Riding round town, need a Hassan da Hussaini. Fresh boy, na wuce dole ta kalle ni. If good music kuke so ku ji sai ku neme ni. To pour some zobo in the Henny. Flows in suke su kare malam da many. Ko a Lagos cewa suke classic ka iya gani, but plenty want me dead, Ubangiji ka taimake ni. Ga lafazi ga efizi, wallahi na sa haters ina jiri da a dizi. Abubuwa suka min yawa, being me it's not easy. So dan Allah ka gane har na ce ma I am busy. So hello, baby bend low. Shout out to Curry day and night talking bello. Everywhere that we go, Arewa, Mexico, amigo. Saukin kai gare ni ban da ego. Ban san rainy, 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 rainy. Ban san rainy, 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 rainy. Ban san rainy, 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 rainy. Ban san rainy, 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 rainy. Ban san rainy. Straight from the heart, daga zuciya. Yes. Hip hop in my blood veins, had the jijiya. I'm doing well, rijiya. Married to the game, kuma Allah ya sauke miki kishiya. To ta leko ta koma, rappers suna koma. We never stopping, ba mu tsayawa in muka soma. 10 goma, muna ci muna loma. Kuɗi, I want Diego, you can ask for Loma. So, ina fata kina fahimta, binta, flows nan da zafi ko a winter. I am greater than, ki tambayi dan. When I ball, it do them like Zinedine Zidane. To, yan barazana sun ga mu sun razana, to ku faɗa kunne na in ji mana da magana. Yes, kai, jimana, yaro don't be silly. Don't disrespect me in my city. Ban san rainy, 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 rainy. Ban san rainy, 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 rainy. Ban san rainy, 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 rainy. Ban san rainy, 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 rainy. Ban san rainy, rainy, ban so, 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 ban san rainy, ban san rainy, ban so, ban so, ban so, ban so, ban so, ban san rainy.
Ozzy on the mix.
Lallai ka wannan waƙa ba na son raini, wa zai so a raina shi, Malam Ibrahim?
Wallahi babu kuwa, Maryam. Dama Hausawa suka ce a wai raina kama kaga gayya.
Kaga
Mun gode Classic da wannan waƙa.
Jama'a masu kallon mu, iyakacin abin da ya sawwaka kenan a shirin namu na yau, sai kuma mako mai zuwa in Allah ya kai mu za mu sake kawo muku wani sabon shirin.
Kada a manta ana iya kallon wannan shiri namu na yau ko kuma duk waɗanda suka gabata a baya ta hanyar ziyartar shafukanmu da ke intanet, wato voahausa.com ko dandalin voa.com ko ma shafinmu na Facebook.
Godiya ga duk waɗanda suka haɗa hannu aka haɗa wannan shirin da kuma ku masu kallon mu. Sunana Maryam Dauda.
Tare da Ibrahim Alfa Ahmed daga birnin Washington DC muke cewa sai mun ganku a mako mai zuwa cikin wani sabon shirin na Taskar VOA. Kada a mance Hausawa dama suka ce zaman lafiya
ya fi zama ɗan sarki.
Sai mun ganku.